Fahimci rayuwa kamar a watsa wa samarwa, hankali yana zuwa, dole za ya dawo. Allah tsare kuka da idaniya mai fita daga zuciya, har a yi shi a gama hawaye ba zai zubo ba. Ma iya makaranta ba, rayuwa da akwai darasi. Ka ji cizon yatsa, to an yi gamo da akasi. A gida darasi ya waje.
I want to hear. I want to vibrate. Vibrate. I want to vibrate. Vibrate. I want to talk. I want to talk.
Salfa mana.
Selfie.
Abokina, me ya faru kuma? Muna can muna ta murna kammala karatu, da alama dai kana cikin damuwa.
Tabbas ina cikin damuwa. Duk da ta kasance rana ce ta farin ciki a gare ni, amma kuma idan na tuna cewa ba ni da aikin da zan yi domin in samu kuɗin da za su dinga shigo mu domin in dogara da kaina, sai in ji hankali na ya tashi.
Wannan ce kaɗai matsalar ka?
Ita ce.
To akwai hanyar da aka samar ma matasa wadda za su bi domin su dogara da kansu.
Wacce kenan?
Dorosop mana.
Kina so ki ce Doro Soap data?
Kwarai kuwa, Dorosop data ita ce number one. Ni ma da ita nake more rayuwata saboda saurinta da kuma ingancinta.
Ina ma abota saye da sayar da data ga Dorosop. Dorosop kamfani ne da yake sayar da data kan farashi mai sauƙi ƙasa da duk yadda ake sayar da ita a ko'ina a faɗin Afirka. Ga masu application na data, muna da API documentation. Za ku iya haɗaka da kamfaninmu domin faranta wa kwastomominku. Sauke Doro app akan manhajar Play Store ko kuma Apple Store domin cin wannan garaɓasa. Kada ku sake a baku labari. Doro Soap ba mu da na biyu.
A wannan waje da kuke gani, maganar ma'adanai ake kawai.
Sannan magana ake na Al-Ismail Trading and General Merchant, masu sayan duk wani nau'i na ma'adanai daga ko'ina a faɗin ƙasar nan, kai har ma da makwabtan ƙasa. A nan Al-Ismail muna sayan tin, wato kuza, mai matakin daraja daga 65% har zuwa 70%. Haka kuma monazite, musamman wanda ya zo daga Adamawa ko Taraba, wanda ke da matakin daraja daga 85% zuwa 90%.
Sai kuma iron, shi kuma muna karɓar daga 50% abin da ya yi sama.
A Al-Ismail, da zarar ka sauke kayanka tun kafin zufan jikinka ya tsantsame, za a biya ka kuɗinka. Ana gwadawa sai biya.
Domin tuntuɓa kai tsaye ido da ido, babban ofishinmu yana nan opposite Jos University Permanent Site, Zaria Road. Sai kun zo, ko kuma in ce sai mun ji daga gare ku.
Maliya, ka san kai tsohon memba ne a cikin wannan ƙungiya. Ba abin da baka sani ba a dokokin Madindin Kacaki. Ko kana jin ba mu san abin da kake ba ne?
Tabbas haka ne, shugaba.
Ka fi kowa sanin muna da idanu da kunnuwa a ko'ina. Muna ji, muna gani, muna hango al'amura daga nisan zango.
Shakka babu, shugaba.
To me ya ja hankalinka har ka sauka daga hanyar da aka ɗora ka? Me yasa kake yin sallah a lokaci har kake halatta jam'i a masallaci?
Me yasa kake yin sallar?
Maliya, da kai nake. Ko dai kana so a janye tallafin da ake baka ne?
A'a shugaba, haba. Idan aka janye min tallafi, ai ba zan iya rayuwa ba. A nan nake samun tsaro, kuma a nan ake cire mun tsoro. A nan fa nake samun arziki, ake nesanta ni da talauci. Ai min aikin gafara, shugaba, zan koma yadda nake da.
Baka amsa
Tambayar da aka yi maka ba. Me yasa ka canja?
Ɗana ne rayuwarsa ta canja. Ya koma yana wuni a masallaci ina karatun Alkur'ani. Sannan yana ta mun addu'a. Ya nesanta kansa daga arziki na gabaki ɗaya. Duniya ta daina tsole mashi ido kwata-kwata. Ya daina tunanin duniya, lahira kawai yake.
Kai! Maliya! Ka daina mana zancen lahira a nan gurin. Ba sa so su ji zancen komai daga ita.
Darasi, darasi.
Shehu, wallahi kai ɗana ne, kai jinina ne a duniyan nan, kuma kai kaɗai na mallaka.
Ni ba ɗanka ba ne, kuma har abada barin taɓa zama ɗanka ba, saboda shari'a ba ta mallaka min kai a matsayin uba ba. A nan gidan aka haife ni, don haka ni ɗan mai gidan nan ne, ni ɗan gidan Alhaji Ɗantani Maliya ne.
Shehu, Shehu, don Allah kar ka faɗi haka. Ni mahaifinka ne, wallahi ina ƙaunarka. Ina ƙaunarka, musamman yanzu da ka zama mutum, ka kama hanyar Allah. Don Allah a wannan yanayi kar ka guje ni. Kar ka guje ni, kar ka guji mahaifinka. Wallahi in ka guje ni, zan iya shiga cikin tashin hankali mai tsanani.
Ka daina kira na ɗanka. Wallahi zan iya ɗaukan mummunar mataki a kanka. Kai ba komai ba ne face azzalumi, mazinaci, maci amana. Allah ya min sutura, ni halittaccen ɗa ne. A gidan aure aka haife ni. Don haka kadda ka yadda ka ɓata mun suna.
Shehu.
Sake ni.
Haba Shehu, dan Allah, dan Allah, kar ka guje ni, kar ka guje ni ɗana. Ni mahaifinka ne.
Na gaya maka ka ƙi ji ko? Ba ni da wata alaƙa da kai ko ta kusa ko ta nesa. Ka daina kirana da ɗanka, na gaya maka.
Shehu, wallahi idan har ka guje ni a wannan yanayi, to tabbas za ka bar ni da zaɓi guda ɗaya wanda ba zan so in yi hakan ba.
Ka je ka yi duk abin da za ka yi.
Ka yarda in yi abin da duk na ga zan yi?
Audu Maye, kai ka ɗauki likitan nan aiki, kai ka san yadda za ka yi da shi.
Abin da nake gani shugaba, shi babban likitan ba shi da matsala, domin bai san komai akan aikin da aka yi ba. Amma kaga wannan ƙaramar likitan, ita nake ganin ita ce za ta tona mana asiri. Saboda haka na ba da kwangila a san yadda za a yi ta bar duniyar nan.
Audu Maye, kar a kashe ta haka kawai. A kawo mana ita nan, mu yi amfani da jininta, mu yi amfani da sassan jikinta.
An gama, shugaba.
Maliya.
Ina biyayya ya shugaba.
Wannan ɗan naka.
Ya shugaba, a yi haƙuri. Tuba yake, a gafarce shi. Wallahi ina son sa. So biyu tak aka bar mu.
Maliya kenan. Ka gargaɗe shi. Ya ƙyale ka kai rayuwarka ta neman duniya. Shi kuma ya rayuwarsa ta neman lahira. Ya bar ka ka ji daɗin duniya. Idan kuma kana son Madindin Kacake ya ƙara yarda da kai, to ka yi ƙoƙari wajen ƙara shagaltar da shi, ka mai da shi irin rayuwarsa ta da.
Godiya take yi ya shugaba, kamar yadda aka umarce ni zan yi ƙoƙari ne haka.
Audu Maye.
Shugaba.
Kai ma an ce a gargaɗe ka, kar wannan mulkin da aka baka ya shagaltar da kai. Ka san aikin da ake so a mana, zubar da jini, tashin hankali. Wannan ne kawai zai kwantar da hankalinsa a nan. Idan kuma ka kuskura baka mana abin da muka aike ka kai ba, za mu ƙwace mulkin mu baiwa wani.
A nan ni ba komai ba ne, a waje nake gwamna. Dole na yi biyayya da abin da ake so. Sannan dole in yi biyayya ga Madundum Kacake.
Madundum Kacake.
Kacake. Madundum Kacake.
Kacake.
Madundum Kacake.
Kacake.
Madundum Kacake.
Shehu, a kanka wallahi zan iya bayyanar da kaina.
Kuma in kai Alhaji Maliya kotu, kotu ta karɓar min kai ta ƙarfin.
Ko kotu bata isa ta mallaka maka ni a matsayin ɗa ba.
Ai ba kotun musulunci zan kai ka ba. Kotun da zan kai ka kotu ne da za a ta tilasta ka da ni da kai da Alhaji Maliya da Hajiya a yi bincike a tabbatar da cewa kai jini na ne. Kaga ko in har aka gwada, tabbas za a ga jinina yana gudana a cikin jininka.
Ka daina kira na ɗanka. Wallahi tallahi zan ɓaɓɓalla ka.
Kai ɗana ne, kai ɗana ne, wallahi kai ɗana ne.
Shehu na Allah, yau kuma me ka zo min da shi?
Yanzu muka rabu da PA.
Wani PA?
Tsohon PA mana, Zakari.
Subhanallah, me ya kawo shi gidan nan?
Kin san kwana biyu na gaya miki cewa yana ta kira na a waya. Na ƙi ɗagawa, shine ya biyo sawu cikin daren nan.
Ya kuka yi da shi?
Na ce masa ni ba ɗansa ba ne. Hankalin shi ya yi matuƙar tashi sosai, har yana min barazanar cewa zai kai ku kotu ke da Dat akan sai ya mallake ni a matsayin ɗa.
Tabbas, PA zai yi abin da ya fi haka, zai iya aikatawa.
Na rantse da Allah, ba dan ina tsoron Allah ba zan iya hallaka shi.
A'a Shehu, kar ka sake furta irin wannan maganan. Yanzu fa zuciyarka ba irin ta da bace. Zuciyarka tsarkakakkiyar zuciya ce. Babu abin da nake so ta rinka aiwatarwa irin alkhairi.
To Hajiya, yanzu ya za mu yi da shi idan ya kai maganar kotu? Komai fa zai iya faruwa.
Shehu, abu ɗaya kaɗai za mu yi.
Me kenan, Umma?
Fiye mutum ne ma'abocin son kuɗi. Kuɗi kawai za mu bashi, shine za su rufe masa baki. Amma idan ba haka ba, zai kai maganan kotu kuma zai tona asirin abu. Shehu, ba kotu nake tsoro ba. Idan har Alhaji ya san wani abu ya shiga tsakanina da fi'e, zai iya bin kowace hanya ya ga ya hallaka ni.
Darasi, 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 darasi.
To yanzu abin da za a yi kawai, fi da ki aje aikin nan. Kar ki sake zuwa har abada.
A Umma, bai kamata ta ajiye aiki ba. Saboda wannan aikin ne fa ta yi karatu fa mai tsawon shekaru masu yawa. Kuma ba wai saboda kuɗi take yi ba, saboda taimaki al'umma ne. Gaskiya bai kamata ta ajiye aikinta ba.
To ya kake so a yi?
Eh, abin da za a yi kawai shine kawai ta je ta samu Faruk. In ta samu Faruk ta ce mishi za ta rufa masa asiri, ba za ta faɗa wa kowa ba, amma kuma maganan aure babu shi tsakanin shi da ita, babu wani mu'amala, ko gaisawa ba za su dinga yi ba. Ta ci gaba da aikinta, shi ma yana aikin shi a gefe. Na so ma da ma yaya Abdul yana nan, wallahi da tare gaba ɗaya za mu je mu same shi.
A'a, ba za mu je tare ba, ni kaɗai zan je.
A'a, me isa? Ai gwanda mu je gaba ɗayan mu saboda su san muhimmancin magana.
A'a, ni kaɗai zan je. Idan muka je tare za su gane cewa kun san maganan ai. Ba na so su ɗana muku tarko kai ma. Zan je ni kaɗai in same shi in yi mishi magana.
Tana da gaskiya Hamza. Kar wani daga cikinku ya nuna ya san abin.
Ba damuwa, za a iya yadda kika faɗa. Amma abin da nake so da ke dan Allah shine da zarar kin ga wani abu ko kuma za su miki wani abu na cutarwa, dan girman Allah ki sanar da ni.
Shikenan, ba matsala, zan sanar da kai. Yanzu Umma, haka za a bar su su ta aikata laifi ba wanda zai ce musu komai? Ko gwamnati ma ba za ta shigo ciki ba?
Mufida, kin ga mu kare kanmu tukunna. Mutanen na fatun da suka ce sun fi ƙarfin mu, wallahi sun fi ƙarfin mu. Allah ya sa asirin su ya tonta wata hanya, amma ke kan bakin ki alaikum, dan Allah. Dan Allah Mufida.
Hajiya, yaushe za mu je?
Amma Kabiru, ba wai ina ƙin kai ka gurin mahaifinka ba ne. Sai dai ina tsoron kai ya cutar da kai ne.
Hajiya, ai ko zai kashe ni. Dan Allah ki taimaka ki kai ni kawai.
To insha Allahu zan kai ka.
Yaushe?
Mu bari goben Allah kai mu da rai.
Allah ya kai mu.
Amin ya rabbi. Wai ko kana addu'o'in nan da malam ya ce ka dinga yi da safe?
Eh, yanzu zan yi insha Allah.
To ya kamata dai ka daure ka dinga yi safe, rana, yamma. Malam ya ce ka dinga yawaita yin addu'o'in saboda in kana yi insha Allahu ba abin da zai same ka.
Insha Allahu zan ci gaba da yi tunda na gama rubutun da Hausa suka yi shi, in Allah da ba zai ban wahala ba.
Abin da nake so da kai, ka dage ka haddace, ba ma sai ka duba littafi ba in har ka haddace.
Insha Allahu.
To Allah ya ba da iko.
Amin ya rabbi.
Eh, akwai su duka yallaɓai, za a samu.
Za a samu ko? Ok, to shikenan. Waɗannan fa su ma za a iya samu?
Eh, za a same su duka. Akwai wanda muka kawo mama so bai zo ya siya ba just last week, amma akwai su duka.
Ok, to shikenan. To yanzu abin da nake so, da Allah ka haɗa mun su gaba ɗaya. Eh, a kawo mun su gaba ɗaya. Ah. Kai, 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 kai. Har 660,000? 260,000 dai ko? 260,000. To yanzu ba wani sauƙi a ciki da za a iya mun a kai?
Sai dai gashi mai gidan namu ya fita baya.
Eh.
Kamar inda a ce nan za a iya samun sauƙi.
Ok. To shikenan, babu damuwa. Ok, a'a.
Assalamu alaikum. Wa nake gani kama Alhaji Mustapha Ɗalibi?
Ni ne wallahi.
Ai, masha Allah.
Ya aiki, ya jama'a?
San da zuwa.
Alhamdulillah, san da zuwa fa.
Kai ne a wajen namu?
Eh, ni ne na kawo muku ziyara yau san. To okay, to ba da yaro, haɗa mun magungunan ka.
Ya ake ciki ne?
Eh, magunguna ne zo su ba, kuɗin magungunan ne ya yi.
Ok, ina takardan? 260,000.
Eh.
Ah, bara haka ba za ku bar mai 200,000. Eh, wannan mai gidanmu ne.
Kai, thank you very much fa.
Masha Allah, ba damuwa, ba damuwa, ba damuwa, ba damuwa.
Na gode fa, na gode sosai, na gode sosai. A'a, ashe kai ne mai Mutabel Pharmacy.
Ni ne wallahi Allah.
To alhamdulillah, na gode, Allah ya saka da alkhairi.
Da ba don maganin yayi tsada ba ma.
Eh.
Ai da yalla kai ka fi ƙarfin haka.
To a wannan ma alhamdulillah.
Duk sun yi kuɗi.
Wannan ma alhamdulillah, wannan kaga canjin da rage ai amfani da shi.
Ba damuwa insha Allah yawan.
Kai, thank you very much ba. Kai, na gode sosai fa. Thank you so much wallahi. Thank you so much wallahi. Thank you so much. Ba ni account din naku sun.
Ba sha account.
Me nai? Mu je za ka yi bayani. Kawai ya gani?
To jama'a, ga wani labari mai ɗauke da darasi. Mutanen wani gari sun kai wani mutum ƙara gaban mai gari akan wani babban zargi.
Yin tsafi ko sihiri babban laifi ne a cikin garin nan, amma kuma Malam Ado yana yi.
Ni?
Ina hujja take?
Ya fi kowa ƙaramar gona a garin nan, ya kuma fi kowa lalaci, amma ya fi kowa samun amfanin gona. Idan ba sihiri ba, ta yaya?
Kana da abin da za ka kare kanka?
Tabbas na fi kowa kankantar gona, amma na fi kowa samun amfaninta. Kuma ba sihiri ba ne, ba tsafi ba, Allah ne ya bani basirar gano takin zamani na Dangote. Kuma yana rubanya amfanin gona sau 10. Ai tuni na makalewa Al Ismail Trading Company saboda ta nan ake samun taki cikin sauƙi.
Da haka kowa ije yadda Ado ya yi bayan damuna sai mu yanke hukunci.
Ni ne dilan taki a wannan garin. Shi wannan Al Ismail Trading and General Market din a ina yake?
Babban ofishinsu yana kan Zaria Road, kusa da jami'ar babban birnin Jos. Bari mu ba ku lambar su.
Darasin a nan wajen shine takin Dangote shine abokin zamani.
Al Ismail Trading and General Merchant. Mun tanadi manyan motoci da ƙananan motoci domin kai muku kayanku a duk inda kuke a faɗin ƙasar nan.
Yau oga, muna kusa da wajen.
Oh, okay.
Amma kuma data ce take ta tsayawa wallahi.
Data kuma?
Eh.
Oga, ga wayar. Amma oga, wannan wata kalar data ce na ga ta yi sauri haka?
Dan crypto ne kai ko kuma mai kamfani ko kuma kawai hawa kake social media kai kallo kaga abubuwan da suka shafi addini da kuma rayuwar yau da kullum? Daga kan ma'aikata har jama'ar gari, ku gwada amfani da Aljazeera Data domin za ku gode min.
Ina masu buƙatar API documentation, ina waɗanda suka je siyan kati ta bankin su kuma suka siya da yawa ba farashin da suke buƙata ba, ina masu buƙatar biyar cables wire ɗinsu kama daga GoTV, DSTV da dai sauransu, ga dama ta musamman. Aljazeera Data mu ne lamba ɗaya, muka ƙware. Ina masu harkar MoMo, masu sai da airtime na kati, muna iya san katin ku.
Aljazeera Data ta bambanta da sauran datoci na MB 15.
Aljazeera Data.
Number one data in Nigeria.
So wani abu ne shu'umi mai hatsabibanci, wata kifiya ce da ke sukan zuciya duk ƙarfinta.
Na gaya miki, ƙaddarar da ta haɗa min 'yan mata guda biyu ba za ta bani kunyar samun mafita ba.
Shi yasa nake addu'a in aka tashi samun mafita in zama ni ce zarra.
Bai kamata a yi babu ni ba, kamata ya yi a ce ina daga gefe don gudun abin da zan faɗa kuma haka yake.
Me yasa ba za ka fahimce ni ba? Me yasa kamar baka shirya yi min adalci ba? Dan Allah ka gane manufata. Ka gane ba wai ina ƙoƙarin jayayya da kai ba ne don wani tsari nawa.
Ke dakata. Gaba ɗaya zaman da muke nan, ina bala'in ban mamaki. Wa ya faɗa miki cewa a soyayya babu sadaukarwa? Wa ya faɗa miki cewa a soyayya babu kasada?
Ni wallahi namiji bai isa ba, ba a haifa namijin da zai min laifi na yafe masa ba ko shi wane ne.
Duba, kana son ta ko baka son ta?
Jagoran zuciya.
Labaran kowace soyayya ya zama labari ne kawai saboda an yi kuskure a cikinsa wanda an gagara gyarawa.
Me kake tunani? Kana tunanin ina daga cikin yaran da namiji zai rufe ido ya dinga gaya musu kalaman ƙarya? Na maka kama da wadda namiji zai yaudara da kalamansa na banza da wofi?
Kai ba kowa ba ne ba ce macuci wanda ya so ya zalunci rayuwata. Me nai maka?
Kin yi shiru baki ce komai ba. Ko da yake an ce shi yaƙi ɗan zamba ne. Ko shi ne sabon salon da kike so ki yi amfani da shi saboda ki ga kin ruguza ni?
Na ɗauka kowace tana da matsayinta. Na ɗauka wannan ba abin tada hankali ba ne. Da ni da ke kowa ta iya allanta.
A cikin soyayya ta gaskiya ana son abu ne ba tare da dalili. Saboda a cikin soyayya dole akwai uzuri. A cikin soyayya dole akwai haƙuri. Sannan a cikin soyayya dole akwai yafiya.
Idan baka kauce ka ban hanya na wuce ba, wallahi zan dalla maka mari.
So wani ruwa ne da ke haɗe duk wani kwale-kwalen da ta shiga cikinta. Wata wuta ce da ke cinye duk wani karmamin da ya shiga cikinta. Wata guguwa ce da ke lalata duk wani abin da ya zo gabanta. So ya sha haɗa masarautu faɗa da yaƙi a zubar da jini. So ya daɗe yana zama sanadiyan lalata alaƙan uba da ɗa. So ya daɗe yana sa ‘ya'ya su bijirewa iyaye. So ya daɗe yana sa duniya ta zage mutum. So ya daɗe yana lalata mutumin kirki ya zama na banza. So ya daɗe yana sa aboki da aboki su zama abokanan gaba. Kada so ya zalunce ku.
Jagoran zuciya, jagoran zuciya.
Ai ba ma kawar da mutane da yawa a zaɓen ba. Bai fi mutum 20 yaran suka kawar ba.
A ranka ya daɗe, gaba ɗaya ka raunana yawansu, musamman ma na cikin garin.
'Yan banza ba, masu alwashi da ikirarin cewa kafin azahar an kada ni.
Sai da suka gama kaɗa ƙuri'a, suka kasa, suka tsare, sannan suka raka har zauren da za a faɗi sakamakon zaɓe.
Daga nan kuma muka rufe zauren, muka juye zaɓen ba.
Da jami'an tsaron da ma'aikatan zaɓen da ejen ɗin da na nakan gaba ɗaya ka dunkule su a hannunka ka sa sa a jihu.
Bala Tsandauri, aiki ne na kuɗi, kuma ina da su. Me amfanin kuɗin? Ni fa da kake gani, takara da nake yi ba don kome nake yi ba, ba wai don ina buƙatar wani ƙarin dukiya ba ne. Illa kawai saboda na farko dai akwai wata manufata da nake so in cimma. Na biyu, in kasance a wannan kujerar da nake yau. Sannan kuma in kasance ɗaya daga cikin mutanen da ake juya al'amuran ƙasar nan da su. Kuɗi da kake gani Wallahi sai dai mu ƙara wa kogi yayyafi.
Yanzu dai hudun nan sun tabbata, saura hudun gaba.
Haba Alai Bahago, me kake cewa? Ba ma mulki ma, mulki baya hannun muke juya zaɓe, balle kuma abin yana cikin ɗakinmu. Ai sai abin da aka gani. Bari in gaya ma, duk mutumin da ya sake ya ce zai yi takara da ni, to ina tabbatar maka da cewa ganganci ne da neman kafa tarihi, kuma na tabbata tarihin ba zai mai daɗi ba kawai.
Kai, ni ma na gode sosai. Wallahi, thank you very much ba. Na gode, na gode sosai wallahi. Na gode. Wato insha Allah idan ta samu sauƙi, a duk lokacin da muka fito za mu zo mu yi maka godiya na musamman.
Alhaji, ai ba sai kun zo ba, wannan mu insha Allah ba komai a ciki wallahi, mu mun yi ne don Allah kawai. Amma mu yanzu damuwan mu abu tauye ma hakkin da aka yi ne kawai, Alhaji. Wallahi shine babban damuwan mu, duk yanda azzaluman nan suka tauye ma hakki shine mu kawai damuwan mu kenan.
Babu damuwa, kansu suka yi wa, ni kuma daman sauƙi ne a gare ni, domin ina yi ne daman dan al'umma. To kaga hakan da ya faru ni a gare ni alkhairi ne. Amma insha Allah ba komai, kaka samu damuwa. Na gode ba. Na gode, za ta ji insha Allah, za ta ji. Za ta Kai kai kai. Ha'a, lafiya? Fuel pump nan dai ba dai shine ya samu problem ba. Yaushe na canja fuel pump ɗin nan? Amma wutan nan ba za ta tashi ba. La quwwata illa billah. Hai. Haba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Karfe? Karfe, ikon Allah. Yanzu na ajiye ka ƙarfe, amma in zo in tada kai ka ki tashi? La hawla wala quwwata illa billah. Ina fatan dai wannan ba fuel pump ɗin nan ba ne wallahi. Eh, yawa, hello Mubarak. Da Allah kana gareji? Okay to. Motan nan na zo da ita ta tsaya min. Wallahi ina zargin fuel pump ne, kuma fuel pump ɗin nan ai na canza sa. Idan Allah abin da za mu yi da kai shine yanzu ka same ni a gida ka kaɓi kin nan. Eh, zan kwatanta ma inda motar ta tsaya. A'a, ba zan iya jiran ka Mubarak, ba zan, magani ne na siya wa Hajiya. Yanzu ina son kai mata gida, ba ta jin daɗi. So nake ta fara shan maganin da wuri. Eh, ka same ni a gida dan Allah. Yauwa, to na gode da Allah, na gode.
Ai ni ma da na faɗi kuɗin magani oga, na ga ya nemi ragi, na ce kai, wannan dai kamar ɗan uwan shi ne, maybe ba shi ba ne.
Ina, wallahi shine yau ce kawai, ka san yanzu abubuwan nasa duk sun ƙare saboda wannan gwamna da yake kai, Audu Maye, ya sa shi a gaba. Kai, wannan gwamnan Allah ya mana maganinsa.
Oga, can ai kamar shine motar ta samu damuwa.
Inna lillahi, bari in je in same shi.
A'a. Wa alaikum salam.
Me yasa motar kuma?
Ai, ka bar ƙarfe fa.
Inna lillahi.
Ka bar ƙarfe. Shekaran jiyan nan na canja fuel pump. Aka je aka siyo fuel pump da suka ce mu original ne. Amma ina zargin cewa ba mai inganci suka samu ba. To in ba haka ba yanzu daga aje motar ta da ita yanzu ta ki tashi?
Karfe kenan yallaɓai, amma bari in kira, akwai wanda zan kira yanzu zai zo ya duba min motar.
A'a, ka kwantar da hankalinka Mutabel. Ina da makaniki, na kira shi. Zai zo har nan ya ɗauki motar insha Allah. Allah yadda.
Bari in ɗauko mota ta in kai ka.
A'a, ka yi haƙuri. Ka bar wurin sana'ar naka. Bayan yanzu ka mun sauƙin magani, ka duba abin da ka mun sauƙi. Dan Allah da Annabi ka haƙuri. Na gode, Allah ya saka da alkhairi. Eh.
Ba damuwa, insha Allah. Zan nemi keke napep zai kai ni har gida insha Allah.
Yallaɓai, wannan ba girman ka ba ne, keke kuma a matsayin ka na babban mutum a gari.
Wallahi Mutabal, yau na haɗu da kai, amma wani girma ni nake da shi? Ka fahimci maganar nan mana. Ai girma sai Allah. Ka manta waƙar na girma girma, Allah shine mai girma. To me yau duniyar nan a ciki?
Ba damuwa.
Allah ya saka da alkhairi, Allah ya saka da alkhairi. Na gode, kaka samu damuwa. Yawwa.
Na fahimci rayuwa.
Malam, tafi a hankali mana. Ka dinga tuƙi a hankali, ka dinga duba gaban ka, kaji?
Ranka ya daɗe. Da Allah ka yi haƙuri, wallahi kwata-kwata jikina ne ba nutsuwa gaba ɗaya.
To bai kamata ba gaskiya. Domin shi tuƙi ka'idansa nutsuwa ne. Idan kana tuƙi ka nutsu, ka sa idanka inda zaka je, kaji ko?
Haka ne ranka ya daɗe. Amma ranka ya daɗe, kai ne wannan ɗin kuwa ranka ya daɗe?
A'a, ni ne mana. Ba ga hoto na a cikin keke napep ɗin naka ba?
Allah mai iko. Yau ni ne ga ni ga ka, yau ga ni ga ka a cikin adaidaita. Allah kenan.
To malam, wai ganin nawa wani abu ne?
Wallahi ni kan ganin ka ni wani abu ne a wajena sosai. Don wallahi har tsayuwar dare nake yi ina sallah ina roƙon Allah ya haɗa ni da kai ranka ya daɗe.
Haka ne, gani na ba abu ba ne mai wahala. Ko da gidana ka je kai sallama da ni, zan fito in saurare ka, mu yi magana, gani na bai da wahala mana.
Amma ranka ya daɗe, me ya faru ne na ganka yau ka shiga cikin adaidaita? Motar ta kafa.
Wato motar ta wace ta dan samu matsala. Dama ka san shi a ikon Allah haka yake.
Haka.
Ka gani ban san ka ba, amma kai ka sani.
Haka.
To kuma da ya kasance ƙaunar da kake mun dan Allah ne, gashi Allah ya kaddara ni da kai mun haɗu. Kuma yadda kake ƙaunata, na gode, ni ma ina ƙaunar ka.
Na gode ranka.
Allah ya saka da alkhairi. Allah ya saka da alkhairi. Yawa. To na gode fa, Allah ya saka da alkhairi.
Ba komai, ba komai ranka ya daɗe, ba komai.
Allah ya saka da alkhairi. Sai dai kai haƙuri, ba yawa, 2000 ne.
A'a, a'a, a'a ranka ya daɗe, gaskiya ba zan iya karɓan kuɗinka ba.
Saboda mene?
Saboda ina ƙaunar ka dan Allah ba dan wani abu ba ne.
To ai san da kake mun dan Allah nake so ka karɓa ai.
A'a, ranka ya daɗe, gaskiya barin gaya ma gaskiya. Tsakani da Allah, in dai zan iya karɓan kuɗinka, to zan iya karɓan na mahaifina idan ya shiga a daidaitan nan.
Lallai kan kayi gaskiya. A gaskiya kayi gaskiya ka.
Na gode.
To masha Allah, kai akwai waya a hannunka?
Eh, ina da waya.
Taimaka mun da ita.
Ranka ya daɗe, gashi.
Yawwa, masha Allah. To ga namba na nan.
Kai,
Eh, ka dinga kira muna gaisawa, ka ji ko?
Allah ya amsa addu'a ta.
Kai, na gode fa.
Na gode ranka ya daɗe.
Allah ya saka da alkhairi.
Allah ya saka da alheri.
Allah ya albarka.
Amina, amina.
Allah ya albarka. Allah ya tsare.
To sai an jima, sai an jima ranka.
Allah ya tsare. Masha Allah, tabarakallah.
Ko ina da akwai darasi, akwai darasi, ko ina da akwai darasi.
Rake akwai zaƙi ne wallahi, musamman ma na bana.
Amma ka sha raken Malam Lawali kuwa?
Ai shi ne wannan ai.
Kai, anya kuwa?
A wallahi shi ne.
Raken shi fa da yayanka yake karewa.
A ina, ai wannan raken da kake gani shi ne.
A'a. Assalamu alaikum. Na ga jan alhamdulillah ya jama'a. Amin ya rabbi. Amin ya rabbi. Amin ya rabbi. Yawa.
Allah ya taimaki mai girma gwamna.
Kai fa banza ne wallahi Jabir.
A'a, Allah abin ne ke ban dariya. Ni na san dama ɓata lokacinsa yake yi, ba lallai ba ne ya ci.
Kana nufin baka zaɓe shi ba kenan?
Ni ban zaɓe shi ba kuma ban zaɓi Audu Maye ba, don ni na san ɓata lokacinsa kawai yake yi.
To, Allah dai ya shirye ka. Irin wannan ɗabi'un bai dace da kai ba. A ce ka nuna ma maƙocinka na kusa irin wannan abin bai kamace ka ba. Allah ya kyauta.
To ai abin haka yake.
Ka san shi a yanzu rayuwar sai dai addu'a kawai.
Muna nan muna yi.
To Allah ya sa mu dace.
As-salat that.
Me wannan yake nufi? Shehu?
Lokacin azahar yayi mana.
To ka je ka yi sallah ka mana.
Dad, yau ba za mu je tare ba ne?
Eh, haka na ga dama dai ina gida. Ka je ka yi sallah ka, a gida zan yi.
Amma me yasa, Dad?
Na ce ma haka na ga dama. Jam'in ne wajibi ko kuma yin sallah ne wajibi? Ka je ka yi sallah ka, ni na ce zan yi a gida.
To but Dad, menene ya canja ra'ayinka dan Allah?
Haka na ga dama na ce maka. A gida nake so na yi sallata, ka tashi ka tafi ka bani waje, get out.
Dad, ita fa sallah fa ba a lokacin da aka ga dama ake yin ta ba. Allah ya tsara lokuta a bisa ƙa'ida.
Na fi ka sanin wannan, amma a gida zan yi sallata. Ko dole ne sai na je jam'in ne?
Ina mai tabbatar miki wannan sirrin ki ajiye ta a cikin zuciyarki, kada ki fallasa ta. Shine maganar gaskiya.
Me yake nufi da za a ɓata 11 bata gyaru ba?
A to Alhaji, ai wanda ya nisa baya jin kira.
Ke sa'a, me kike nufi da wannan magana? In baki yi wasa ba zan sassaɓa miki. Kin san hali na sarai.
Ai ko wallahi Alhaji, in dai akan sallah ne, wallahi sai dai ka min duk abin da zaka min.
Sai ki ta yi.
Blok ɗaya. A baya.
Da ta tsallake sai na je ƙarshen sai muka ci. To a yanzu mun ƙara shi sai A zo specific ta ɗaura wancan.
Mun gama.
Malam Mubarak. Ai ni na zaci ina zuwa kawai zan ɗauki motar nan ne fa.
A'a wallahi Alhaji, ka san aikin dole sai mun kunce wannan injin ɗin domin mu tabbatar da me yake damun motarka.
Iye? Mubarak, abin har ya kai ga injin kuma?
A'a.
Ina ce ni na ɗauka fuel pump ɗin nan ne fa yake da matsala ba.
Na ba fuel pump ba ne. Mun haɗu da yarana mun duba injin ɗinka. To damuwan ma Allah ya sa ba nokin yayi ba.
Amin ya rabbi.
Allah ya sa ba bugawa ta yi ba.
A yalo, ina za a yi magana injin ya buga wannan zamani?
Ga nan dai.
Alhaji, Allah ya kyauta, ka san ƙarfe sai a hankali.
Eh, gaskiya ne. Wallahi na gode fa. Allah ya saka da alkhairi. Yawwa, to yanzu abin da za mu yi, kana ji ko Mubarak? Dan Allah dan Annabi kai ƙoƙari ka contacting ina da wuri.
Ba damuwa.
Saboda san kaga yanzu magana injin ne wannan zamani da ake cikin bakin mulki irin wannan, sama zafi ƙasa zafi, da wanne zaka ji? Eh?
Ba damuwa.
Da Allah na gode fa.
Insha Allah duk yanda ake ciki sai in taɓa ka a waya.
To da Allah ka taɓa ni da Allah. Sai to sai an ji ku ba. Sai kuma raka ne?
Eh, ba matsala Alhaji.
Ya kyautu ne a ce mu raka ka ai.
To shikenan, to babu dama. Daman nan ne shi garejin da ake na Zagalo?
Nan ne, nan ne mai gida.
Allah ka sa wannan mulki na shayi mai shayi kai sake dawo mulkin nan.
Amin. Amin. Amin.
Idan ku Ka ga abin da gani kuwa?
Me?
Me?
Abun mamaki. Mustapha ɗalibi shine a garejin mu.
Kai kake ganin abin abin mamaki, amma a wajen shi ai normal ne.
Kai da Allah gafara, wani normal? Kana ga mutum da kafa yake yawo, mota shi ma ta ci injin, inda da ya yi amfani da damar shi ai da ya fi haka.
Wani irin dama?
Kai, Mustapha ɗalibi wani matsayi ne bai taka a ƙasar nan ba? Idan da ya amfani da damar shi da biliyan 10 ba za ta ɗaure shi ba.
In ba ta daure shi a nan duniya ba, ya za ta daure shi a lahira?
Kai, sata fa a ƙasar nan yanzu kamar halakci.
Kawai idan halak ne ka fito ka ce halak ne, idan kuma haramun ne ka fito ka ce haramun ne. Na ba da Allah.
Isiya, bayan jack ɗin nan.
Nan gidan Alhaji Maliya ne ai.
Alhaji Ɗantani dai asalin sunansa kenan. Daga baya ne aka sa mishi Alhaji Maliya.
To me muka zo yi a nan?
Kabiru, ina ka ce in kawo ka?
Eh, gidan mahaifina muka yi za mu je.
To nan shine gidan mahaifinka.
Kina nufin Alhaji Maliya shine mahaifina?
Ƙwarai da gaske shine mahaifinka.
Alhaji Kabiru, kwana biyu, aka baka zuwa gidanmu. Yau dai ina ga za a sha alkhairai, Alhaji Kabiru. Za a sha.
Ba shiga za mu yi ba.
Iko Allah. To yanzu zan koma ta.
Ba damuwa.
Yawa.
Ya aka yi ka san shi?
Ai nakan zuwa lokutan baya gidan, nakan zuwa wajen Alhaji Maliya ko kuma Yusura, don saboda har ya so ya haɗa ni aure da ita, amma kuma Allah bai nufa ba.
Ikon Allah.
Darasi, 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 darasi.
Ko sallama bai wa mutane ba. Wannan mutumin ban yarda da shi ba. Kuma wannan ya kamata a bincike shi. Ka ji mara sallan nan fa ban bai kunkuni ba na ga ya ɗauko yana raba mutane.
To ai wannan ba wani abu ba ne ai. Saboda babban dilan siminti ne.
Babban dilan siminti? Ya fi saura ne?
Shi fa inda yake samo nashi simintin a can Al Ismail Trading Company and General Merchant. Wani gagarumin dilan simintin Dangote ne.
A ina yake?
Babban ofishinsu yana nan a garin Jos. Sannan duk inda ake buƙatan siminti a ko'ina ne a faɗin Najeriya, kai har da ma wajen Najeriya, suna iya kai maka.
Me sirrin nasararsa?
Rahusa, sauri da kuma cika alƙawari.
Shi kuma sai yake sarowa daga can yake sayarwa a nan kenan.
Amma fa a irin tsarin Al Ismail na rahusa da cika alƙawari.
Kenan dai Al Ismail Trading and General Merchant din su ne gatansa kenan.
Shi kuma gatan dukkan masu gine-gine ba.
Ƙwarai kuwa.
A yanka ta tashi an yi da mutum ya ji.
Abokina, ba magana bace ta gulma, magana ce ta business. Kai ma idan kana so zaka iya zama dila a yankin ku.
Damar ba ta tsaya akan mutum ɗaya kawai ba, ku ba kuna iya samu. Kawai abin da za ku yi, ku nemi Al Ismail Trading and General Merchants akan waɗannan contacts ɗin.
Yana kuna kama?
‘Yan biyu na ce.
What a coincidence. To, ita nan take aiki?
Ai duk wani nau'in abinci da kaga ana girkawa a cikin Playbus, ita take yi da kanta.
What? To amma ke me yasa baki zaɓi wannan ɓangaren ba?
Mass communication na karanta.
Oh, shi yasa kika zama 'yar wasan Hausa.
Wallahi shi yasa na zama 'yar nanaye.
Lafiya, ina gajiya.
Samun rayuwa mai inganci yana da nasaba da yadda zamani yake tafiya da shi. Wannan ne yasa shahararren kamfanin nan mai suna na Batulu Sub ya kawo muku ingantacciyar data mafi karko akan farashi mafi sauƙin gaske, ƙasa da yadda kuke sayan data akwai ina.
Za mu iya sayan kati da kowane irin layi a ƙasa da ₦100.
Bugu da ƙari, muna siyan katin kowane network kama ga MTN, Glo, Airtel da kuma Nine Mobile.
Sannan da masu ƙananan kamfanonuwa da suke saran data a wajeje daban-daban. Muna ba da API documentation a kan farashi mafi sauƙin gaske.
Buga katin waya da data da za ka yi amfani da ita duk a cikin na Batulu Sub, wanda da shi ne za ku iya duk wata mu'amalar zamani kai tsaye.
Sannan za ku iya biyan kamar DSTV, GoTV, StarTime tare da biyan kuɗin wutar lantarki da kuma data card printing.
Muna sai da katin duba jarabawa kamar WAEC, NECO da kuma JAMB. Za ku iya samun mu akan shafinmu na butulusub.com.
Sannan idan kana sai da data, Kuma kana da aboki shi ma yana sayar da data. To idan ka gayyace shi ya zo kamfanin mu ya rijista da username ɗinka, duk datar da ya sayar, to kana da commission ɗinka. Ko da ko shekara 10 yana sayar da wannan abun, to za ka samu wannan commission ɗin. Duk wani gig ɗaya da ya sayar, kana da kamasho a ƙarƙashin wannan referral ɗin. Kaga kenan idan ka kawo mutum 50 ko sama da haka, zai kasance kana da monthly salary da za ka ringa ɗauka a kowane lokaci.
Ina matasanmu masu neman aikin yi? To ga dama ta samu. Sannan ina masu buƙatar saka hannun jari? To kuma ga dama ta samu.
Albishirin da zan muku a ƙarshe shine ma'aikatanmu suna aiki 24 hours domin warware matsalolinku.
Sannan za ku iya samun adireshinmu.
Bacirawa, kwanar Madugu.
Tsallaken yamma a Turmuzi Plaza.
Shago mai lamba 2.
Za ku iya samun mu a lambobin waya kamar haka.
A gida darasi, ya waje ma da akwai darasi. In dai kana rayuwa, to ka jira zuwan darasi. Da akwai darasi, ko ina da akwai darasi. Akwai darasi, ko ina da akwai darasi. Akwai darasi, ko ina da akwai darasi.